Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'ad, ‘yan uwa masu tarin albarka, mune maku kowa da kowa fatan alkhairi, mune maku kuma barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka, wanda kamar yadda aka sani duk bayan lokaci insha Allah muna ƙoƙari a diba a ga wane sirri ne ‘yan uwa suka fi buƙata, waɗanda suka fi magana, wasu za su ce kaza, wasu za su ce kaza. To wanda muka ga an fi rinjaya shi muke ɗauka mu bayar. Kamar yadda muka ga mutane sun fi buƙatar maganin ƙarfe a yanzu saboda yanayin fargaba da ake da shi da tsoro. Da wasu suna cewa har da maganin bindiga, maganin bindigar ma akwai shi. To amma dai shi ba da maganin bindiga yadda baka san yadda rayuwar take ba, baka san waye zai ɗauka ba, ƙila wani shi kan shi yana cikin waɗanda ke amfani da bindigar ba don kariya ba yake son maganin bindigar. To shi ya sanya ba za mu fito da shi kowa ya abin nan ba. Amma maganin wuƙa insha Allahu gashi, insha Allahu sai a saurara da kyau a ji yadda ake aiki da ainihin shi wannan sirri insha Allahu. Insha Allahu kamar yadda aka gani ‘yan uwa, wannan sirri yadda ake yin shi kamar yadda aka ga tilin layoyi haka, to haka ake tattara waɗannan layoyi a wannan sirri. Kuma sirrin bai da yawa, layar da abin da ake rubuta ga layar bai da yawa. Duka harafai ne guda huɗu ga su nan. An gani lamisasa, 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 lamisasa. Shine duk in ka rubuta guda za ka naɗa layar da farar takarda da ainihin farin zare kamar yadda aka gani. Duk in ka rubuta guda za ka naɗe, sannan sai ka yi ƙafa har 100 ba ɗaya. Za ka yi ƙafa 100 ba ɗaya. Kaga ka samu laya nawa kenan? Kaga ka samu laya 100 ba ɗaya. To wannan laya 100 ba ɗaya da ka samu, to insha Allahu sai a ainihin saurara da kyau a ji yadda za a yi aiki da ita, ba sai kuma an rinƙa tambaya cewa an mance ba a faɗi yadda ake aiki da ita ba. Idan ka haɗa layin nan guda 100 ba ɗaya, 99, to insha Allahu sai ka ainihin samu ainihin wanda zai haɗa maka riga da ita. Ai kun san ana rigar layu ko? To sai a yi maka riga da wannan layar. Sai a yi maka riga da ita. To insha Allahu riga za a yi ma, a sami yadi a jejjera ta, a sanya ta, a ainihin shimfiɗa ta, a gyara ta, saboda duk mai yi shi ya san yadda ake yi. In kai baka iya ba, ka ba mai yi ka ce a yi ma rigar laya ka ga yadda ake yi. A yi maka ita lafiya lau. To insha Allahu duk lokacin da ka san za ka je wajen da kake tunanin akwai fargaba ko tsoro, to ka ɗauko wannan rigar layar ka zuba, ka sanya a jikinka. Insha Allahu duk wata ƙarhe da za a sanya maka ba zai kama a jikinka ba insha Allahu. Hakanan kuma ana iya naɗewa a yi kambu, sai dai yin kambun zai zama wahala saboda layar ta yi yawa, amma kuma ba a rubuta ta da ainihin yawa. In ka rubuta kaɗan, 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 to ana iya yin layar 100 ba ɗaya kuma ka ga ta yi kambu lahiya lau wanda za ka sanya.
A iya yin kambu shi ma ɗaura ko ƙiri, duk ana yi da wannan sirri, ba nan kaɗai ya tsaya ba. Saboda haka muna takaita a nan, masu neman ƙarin bayani sun iya tuntuɓar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.